بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Akhlaqul Musalli, wanda wannan shine darasi na 22 a cikin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci na Umar bin Khattab da yake unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Muna 8 ga watan Jumada Thani, Jumada Thani kenan, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan 12 miladiya ta 2022. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka. Idan ana tare da mu, har yanzu dai muna cikin kurakurai da muke karantawa wanda ya shafi a inda alqiyam wal qira'a, a wajen qiyam wannan lokacin da ake tsaye a sallah da kuma lokacin da ake karatu a cikin wannan sallah ɗin. Satin da ya gabata mun gabatar da kurakurai kusan guda 15 a wannan ɓangare. A yau insha Allah za mu tashi akan kuskure na 16 a wannan ɓangare, kurakuransu alƙauliya wanda suke furtawa a lokacin tsayuwa da kuma lokacin karatu. To na 16, qira'atu qisar suwar wa ba'dul ayat wa i'tiqadu takhfif fi dhalik. Kasirun min al-a'immati min hafazati kitabillahi yaqtasiruna fi salatihim ala suwar al-qasira wa awakir ba'd suwar min ajli at-takhfif ala an-nas, wa hum bidhalika yuharrimunahum min halawati al-Qur'an wa ta'arufi ala ayatihi al-bayyinat, wa huwa aidan mukhalifun li hadihi sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn al-Qayyim: wa amma qira'atu awakir suwar wa awsafiha falam yuhfaz anhu. Wa qala: wa amma al-iqtisaru ala qira'ati awakir suratayn al-jum'atu wal munafiqun min ya ayyuhal ladina amanu ila akhiriha falam yaf'alhu sallallahu alaihi wasallam qat, wa huwa mukhalifun li hadihi alladhi kana yuhafizu aw yuhafizu alayhi, alladhi kana yuhafizu alayhi. Kuskure na 16 a wannan ɓangare shine qira'atu qisar suwar, karanta gajerun surori, wa ba'dul ayat, da kuma wani sashi daga cikin ayoyi, wa itiqadu at-takhfif fi zalik, da kudurta cewa hakan ana yin hakan ne don takaita wai sallah, shi yasa ake karanta surori gajeru da kuma wani sashi daga cikin wasu ayoyi, tare da ƙudurta wai hakan ana taƙaita sallah ne. Kasirun min al'a'imma, mala ya ce da yawa daga cikin limamai, min hafazati kitabillahi, daga cikin wanda suke mahaddatan littafin Allah alqur'ani, sun haddace alqur'ani, ya qatasiruna fi salatihim ala suwaril qasira, suna taƙaitawa a cikin sallar su akan surori wanda suke takaitattu gajeru, wa awakir ba'd suwar, da kuma ƙarshen wani sashi daga cikin surori, min ajli takfifi ala nas, saboda wai dalilin sauƙaƙa wa mutane sai a ci to bari a karanta gajerun surori, qul huwallahu, iza ja'a da sauransu, wanda kuma tana daga cikin sallar da ake so a tsawaita karatu, kamar misali sallar asuba.
Mun sha karantawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta ayoyi daga 60 zuwa 100 a sallar asuba. To yakan yi wannan. To kaga daga cikin wasu daga cikin, kamar da mala yake magana, wasu limamai wanda sun haddace littafin Allah amma suna taƙaitawa a cikin sallarsu akan karanta wasu surori gajeru da ƙarshen kuma wasu surori, saboda dalilin sauƙaƙa wa mutane. Wa hum bizalika yuharrimunahum min halawatil Qur'an. Mala ya ce alhalin su waɗannan limama dalilin haka suna haramta musu zaƙin Alƙur'ani. Domin lokacin da ake karanta Alƙur'ani akwai daɗi, yayin da aka ce kana taƙaita a gajerun surori ba za a ji wannan zaƙin Alƙur'anin ba. Wata arufi ala ayatihi albayyinat, da kuma sani akan ayoyinsa wanda suke bayyanannu. A ta'aruf kenan, ka zo ka yi ta'arifi ko kuma ka zo ka yi ya zanto ka nuna ana karanta wata aya da take magana akan azaba, ka dinga jin kamar da kai ake. In ta rahama ce, ka dinga jin kwaɗayin samun rahama Allah Maɗaukakin sarki. To ana haramta wa ma'amu irin waɗannan abubuwa. Wa huwa aidan mukhalifun li hadihi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mala ya ce duk da haka kuma wannan al'amari ya saba wa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa amma qira'atu awakir suwar, amma karanta ƙarshen surori, wa awsatuha, da tsakiyarsu, balam yuhfaz an, ba a kiyaye hakan da gare shi ba. Ma'ana ba a samu hakan daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya ɗauki ɗabi'arsa shine duk sallah ƙarshen wata sura zai samu ya karanta kamar aya ɗaya ko biyu. To ba a samu daga Annabi yana haka ba, ko kuma a ce tsakiyar sura a ɗan ɗauki aya ɗaya biyu ba tare da inda ake buƙata a tsawaita an tsawaita ba, inda ake buƙata a taƙaita an taƙaita. Domin a cikin littattafai na fikihu an maka bayani akwai sallar da ake so ko a tsawaita karatu, kamar asuba a cikin Akhdari an kawo wata ɗiwilin qira'ati fi subhi, da tsawaita karatu a cikin sallah asuba, wannan sunna ne. Sai ya ce wata wasu duha fil isha'i, da tsaka-tsaki a cikin sallar isha'i, ba gajera ba ba dogo ba. Sannan a azahar ma ana so a ɗan tsawaita karatu, kamar yadda za mu karanta hadisai yanzu insha Allah, wanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawaita karatu na azahar idan aka tada iqama, har mai tafiya ya tafi ya je Baqi'a, makabarta ta sahabbai. Bayan ya je Baqi'a ya shiga wajen iyalinsa ya biya buƙata, sannan ya dawo ya alula ya taho ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farko, saboda yadda yake tsawaitawa. Kaga ita ma ana so a tsawaita. La'asar kuma sai a yi taqsirul qira'a fil asr wal maghrib, da takaita karatu a sallar magriba da la'asar. An gane ko? To wannan yake cewa Ibn al-Qayyim Allah masa rahama, amma karanta ƙarshen surori da ake yi da tsakiyar su ba a kiyaye hakan daga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, sannan ya ce wa amma al-iqtisaru ala qira'ati awakir surataini, ya ce amma taƙaita akan karanta ƙarshen surorin nan guda biyu, shine al-jum'atu wal munafiqun, suratul juma'a da suratul munafiqun, da Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu. Zai gaya mana da suratul juma'a, ƙarshen suratul juma'a aya ta ƙarshe wace ce da Allah ya faɗa ya ayyuhal ladzina amanu me? Eh? Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa zarul bay' zuwa ƙarshe. To wani sai ya ɗauka kullum abin da yake karanta. To wal munafiqun fa, suratul munafiqun ita ma da ya ayyuhal ladzina ayatin ta fara da ƙarshen ya ayyuhal daga ya ayyuhal ladzina amanu zuwa ƙarshe. Ba za ku iya tuna ba masu hada? Ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun zuwa ƙarshe. To shine abin da yake magana ana takaita karatu A cikin sallah akan ƙarshen surorin nan guda biyu, suratul Juma'a ƙarshenta da suratul Munafiquna ƙarshenta, ila akiriha, zuwa ƙarshen wannan sura ɗin. Walam yaf'aluhu sallallahu alaihi wasallam qat, ya ce Annabi sallallahu bai taɓa aikata hakan ba kwata kwata. Wa huwa mukhalifun li hadihi allazi kana yuhafizu alai, ya ce wannan ya saba wa koyarwarsa wanda Annabi sai yake kiyaye haka, kamar yadda ya zo a cikin Zadul Ma'ad a mujalladi na farko kenan, shafi na 212, abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa kenan. Ala ayi hal, ana so a nau'anta karatu, a dinga caccanjawa, inda ya kamata a tsawaita a tsawaita, inda ya kamata a takaita a takaita. To kuskuren da yake so a fahimta a nan, karanta gajerun surori da wani sashi daga cikin wasu ayoyi da wasu ke ganin cewa wannan shine takaita sallah, to na kuskuren fahimta ne. Ba wai shi yake nuna takaita sallah ba. Ana nuna takaita sallah shine a karanta karatun da zai zanto ba a tsananta wa mutane ba, sannan a cika ruku'i, sujjada shi ma a cika yadda ya kamata. To shine abin da ake nufi da takaita sallah. Amma dan ka takaita gajerun surori, ka karanta gajerun surori da wani sashi na ayoyi, wannan baya nuna wai ka takaita sallah. An gane ko? Sannan qala Shuqairi yake cewa wal waqtisaru ulufun minan nasi ala qira'ati inna Allaha ma'as sabirin, ya ce takaitar dubban mutane akan karanta wannan aya da Allah yake cewa inna Allaha ma'as sabirin ba'da al-fatihati fi rak'ati al-ula, bayan karatun Fatiha a raka'a farko sai liman ya ce inna Allaha ma'as sabirin. Sannan wa ala inna Allaha ala kulli shay'in qadir ba'da saniya, da kuma karanta inna Allaha ala kulli shay'in qadir a raka'a ta biyu, aw yaqra'u fi raka'ataini ba'da al-fatiha, ko kuma ya karanta a rako'in guda biyun nan, rako'in guda biyun nan bayan Fatiha sai ya karanta inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. A raka'a farko sai ya karanta wannan bayan Fatiha. A ta biyu kuma au subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yace to wannan dalalatun ala tafriqihim fi dinillahi wa jahalihim bihi wa taqsirihim fi talabil ilmi alwajib. Shukairi yake cewa wannan yana nuna a sakacinsu a cikin addini, su waɗannan masu irin aikata wannan, da kuma abin da yake jahilcinsu da wannan addinin, da kuma taƙaitawa a cikin neman ilimin da yake na wajibi, shi yasa ya kai su suka yi wannan. Abin da Ashqari ya faɗa kenan a cikin Asunan wal Mubtada'at. An gane ko? Mutum ya zo bayan karanta kamar da ake a Ramadan ko saboda wasa da addini, sai a zo a ce to wajen inda ake ya faki za mu ci, ko ya faki ba yawa sai zunubi ko, to za mu je irin wannan inda ake ya faki, sai a zo a ce bismillah, bayan an yi Fatiha ghayril maghdubi alaihim waladdallin, sai a ce amma yatasaalun, sai a yi rukuni. In aka taso raka'a ta biyu, a bayan an ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin, sai a ce anin naba'il azim. A ga wani wasa da addini ko baya nuna takaitawa, kana wasa da addini. To shi yasa a nan malai yake cewa takaita karatu da wasu suke yi bayan karanta Fatiha a raka'a farko sai a ce inna Allaha ma'as sabirin, shikenan sai a ruku'i. A raka'a ta biyu sai a ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir, sai a ruku'i. In ba a yi wannan ba, wanda ya dan tsawaita shine zai ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, sai a yi ruku'i. In aka zo ta biyu sai a ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil. To sai a yi ruku'i bayan karatun Fatiha, sai a karanta wannan. Yace to duk wannan abin da yake nunawa wanda suke aikata haka sakacinsu ne a cikin addinin Allah, da kuma jahilcinsu da wannan addinin Allah, da kuma takaitawa su a cikin neman ilimi na wajibi. Sun takaita, ba su je sun nemi ilimin da yake na wajibi a kansa. An gane ko? To wannan shine kuskure na 16.
Na 17, at-tanahanuhu fi salati inda hudusi shay'in, gyaran murya a cikin sallah a lokacin da wani abu ya faru. An gane ko? Kamar yadda wani in ya zo, ko idan liman ya ga ya tsawaita, sai ko yana nuna cewa liman ba a taƙaita karatun ya yi tsawo, ko kuma yana nuna dai zai yi wani abu, zai yi wani gyara, ko wani yana kusa da shi ya nuna mai cewa fa sallah nake. To wannan kuskuren da ake ne a cikin sallah, sai dai Allahumma illa idan ya zamto muryarka ta dashi ko ta ɗan riƙe, za ka gyara murya, wannan ba laifi. Amma littafahum da malamai suka faɗa, gyaran murya don fahimtarwa a gane sallah kake, wannan makaruhi ne, ba a san shi. Kamar yadda an kun karanta a cikin fiqh, kamar wani Akhdari da Shimawi, duk kun karanta a cikin wannan. To kaga suka ce littafahumi sai ya zamto makaruh, abin da ba a so. To gyaran murya a cikin sallah lokacin da wani abu ya faru, wanda shi ma yana daga cikin kuskure. Yalja'u ba'dun nasi ila tanahnuhi bi ghairi uzrin. Yace wasu daga cikin mutane suna komawa zuwa yin gyaran murya ba tare da wani uzuri ba, saboda mai li ilamin nasi annahu fi salati, domin ya sanar da mutane cewa kawai yana cikin sallah, sai ya gyaran murya. Aw ilamil imami annahu qad adala fi qira'atihi, ko ya sanar da liman cewa fa ya tsawaita a cikin karatunsa, sai ya gyara murya dan cewa liman a takaita, a takaita karatu, sai ya ta gyara murya. Ko kuma wani in ya shigo masallaci ya ga liman yana ruku'i, sai ko wai a jira shi, a jira shi zai riski wannan ruku'in ko. To kaga wannan duk bai kamata ba. Manzo Allah ya ce fa ma adraktum fa sallu wa ma fatakum fa atimmu. Abinda kuka riska a cikin sallah ku bi, duk halin da liman yake ciki ka taho a hankali ka bi shi, abinda ya wuce muku sai ku ciko. Cika sallah ake ko ba ramuwa ba. Sannan an ce idan ka fito daga gida da niyyar yin sallah, ka yi alwalarka daga gida, masallaci ne ya fito da kai, to kana sa ƙafarka a waje ka fara sallah, kana cikin sallah. To don haka natsuwa za ka yi, ka taho a hankali, ko baka samu raka'a ko ɗaya ba, ka samu sallah. Tunda lokacin da ka fito daga gida ka fara yin sallah, to lokacin da kake wannan guje-gujen, to a cikin sallah kake gudu. Da haka da yawan mutane suna kuskure wajen sallar su, raka'a farko ce ma sai ga mutum ya taɓa amuliya ko shi sai ya samu raka'a farko ya so ya rasa wani abu. Yana da kyau mu kiyaye, ko da baka samu ko raka'a ɗaya ba, in dai ka fito daga gida da niyyar sallah, to za ka samu ladan jami'i. Kana fitowa ka shiga cikin sallah. An gane ko? To shine maganar da yake a nan, wannan gyaran murya da ake a cikin sallah domin fahimtar da liman cewa fa ya tsawaita karatu, wannan yana da cikin kuskure. Wa hadha min akhda'ihim fi salah, malam ya ce wannan yana daga cikin kurakuransu a cikin sallah. Wa yahtajjuna fi dhalika bi qawli Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu. Suna kafa hujja da hakan ne da faɗin Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya yarda da shi, a cikin wannan hadisin da ake rawaitowa, ya ce kana li min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance a gare ni daga wajen manzon Allah ina da ƙofofi guda biyu, mashiga guda biyu da nake shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, billaili wan nahar, da dare da yini, da dare da rana. Yana da wajaje ko ƙofofi guda biyu wajen shiga da yake shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi guda biyu, da daddare da kuma rana. Sai ya ce wa kuntu idza dakhaltu alai, na kasance idan na shiga a gare shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yusalli, a lokacin da yake sallah, tanahanahu, ko sai gyaran murya a lokacin da na shiga, saboda ya nuna cewa illa yana sallah kai, tanahana, sai wannan gyaran murya. Wa huwa da'ifun, aka ce wannan hadisi da'ifi ne, la yuhtaju bihi, ba a yin hujja da shi. Dama hadisi da'if ba a kafa hujja da shi. A cikin mustalahul hadisi akwai hadisin da ya zanto sahihun li zatihi, akwai sahihun li ghairihi.
Akwai hasanun li zatihi, akwai hasanun li ghairihi. Sannan kuma akwai wanda ya zamto da'if. Yawancin kaji an ce sahihun li ghairihi, hadisai da suka zo hasan hasan, hadisi ne hasan. Wannan an rawaito shi a nan da hasan a wannan ruwaya, wani ya rawaito shi hadisi ne hasan, wani ma ya rawaito shi hadisi ne hasan, sai a haɗa shi. Idan aka haɗa shi sai ya tashi daga matsayin hasan sai ya koma sahihun li ghairihi. Sahihi ne da waninsa, an haɗa wannan da wannan da wannan sai ya ba da ƙarfi ya koma sahihu li ghairihi. To shi ne yadda ake akan samu wannan, ko kuma shi ma hasan li ghairi ko li zatihi. Sannan akan samu da'if, akan samu da'ifun jiddan ko shadidan, akan samu da'if kuma da'ifi wanda yake mai tsanani, akwai kuma da'ifi wanda yake a sako-sako. To sai aka ce idan ya zamto a cikin targhib wa tarhib ne, kwaɗaitarwa da tsoratarwa, akan ɗauki hadisi da'ifi a yi amfani da shi, kamar an faɗi narko na azaba, sai a faɗa mutane hadisin ko da da'ifi ne, don su nisanci wannan abun kasa aikata irinsa, don kar wannan abun ya same su. Idan kuma kwaɗaitarwa ne shi ma akan kwaɗaitar da mutane ko da hadisi wanda yake da'ifi ne, ba da'ifi mai rauni sosai ba, da'ifin da ya zamto ba shi ba da'ifi sosai ba. To shi yasa musamman malamai suna tsananta rashin yin aiki da da'ifin hadisi a ɓangaren abin da ya shafi aƙida da ibadu da sauransu. To sai a ce ba za a aiki da da'ifi ba. To a nan sai malai yake cewa la yuhtajju bihi, ba a kafa hujja da wannan hadisi. Wasabitu, abin da yake tabbatacce, indan tiyabul insana shay'un, a lokacin da wani abu ya samu mutum a ina kenan, a cikin sallarsa, aw arada lahu amrun, ko wani al'amari ya bujuro masa, min al'umuri, daga cikin al'amura, ka tambihin Imam, kamar zai yi tambihi ne ga liman, zai yi kamar ƙarin bayani ko ya nusar da liman wani abu ha. Kamar misali liman ne wani abu na kuskure, kamar misali maimakon ya zauna ya tahiya sai ya miƙe, to abin da za ka masa shine a masa subhanallah, shine litanbihi lil Imam ko litanbihi ka tambihi Imam. Kamar misali dan faɗakar da liman akan yi masa tasbihi, au irshadi a'ama, ko shiryar da wanda yake makahu, au nahwi zalika, ko makamancin wannan. Shine mai an yusabbiha rijalu, maza su yi tasbihi a sallah idan wani abu ya faru, wali tasfiqan nisa'u, su kuma mata su yi tafi idan wani abu ya faru, ba za su yi tasbihi ba, sai dai su tafa hannunsu. Saboda mai hadisin da ya zo, hadisin Sahal bin Sa'ad Sa'idi radiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nabahu shay'un fi salatihi, wanda wani abu ya same shi a cikin sallarsa, falyaqul subhanallah, ya ce subhanallah. Innama tasfiqu lin nisa wa tasbihu lil rijal. Yace fa kadai tafi yana kasancewa ne ga mata a cikin sallah, wa tasbihu lirrijal, su kuma maza za su yi tasbihi idan wani abu ya faru. An gane ko? To hadisin asali akan kawo shi cewa wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya tafi sulhu tsakanin wasu ƙabilu guda biyu da suke rigima. To har lokacin sallah ya bujuro, Annabi bai dawo ba. Sai Sayyidina Bilal mai kiran sallah aka zo aka same shi aka ce lokacin sallah yayi, ka kira sallah. Ya kira sallah. Bayan lokacin iqama yayi, aka zo aka samu Sayyidina Abubakar, aka ce lokacin sallah yayi, Annabi bai dawo ba, zo kai sallah. Ya taso, aka tada iqama. Bayan an fara sallah, an yi wani kaso daga cikin sallah ɗin ma, misali an yi kamar misali a raka'a ta farko ake an fara karatu ana sura da sauransu, sai ga manzon Allah ya dawo sallallahu alaihi wasallam. To sai masallaci ya kaure da tafi, aka yi ta tafi, aka yi ta tafi. Sai na Abubakar ya same yake me yake faruwa a sallah, shi kuma baya waigawa a cikin sallah in dai ba da abin da ya taso ba, wani abu ya taso.
Saboda haka yana ɗan jawo da baya, ya waiga sai ga annabi a bayansa. To sai ya jawo da baya. Annabi ya masa ishara da ya ci gaba da sallah, kai ya dawo, ya dawo, amma ina ya jawo da baya. Annabi ya shiga sallah, ya shiga cikin sahu inda liman yake, ya karasa sallah ga mutane. Bayan ya idan sai zai yi gyara. Ya ce ya kai Abubakar, sai da na Abubakar bin Abi Quhafa. Menene asalin sunansa? Abdullahi ko bin Abi Quhafa. Ya ce masa to bai kamata a gare ka ba, me yasa da ne nuni kai a gare ka da ka ci gaba da sallah baka ci gaba ba? Ya ce ai bai kamata ga Ibn Abi Quhafa ya sallah a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah a wajen. Saboda girmamawa sai ya dawo yake. Ya ce ga dalilin da yasa na dawo na ci gaba da sallah. To sai ya ce gyara na biyu kuma, ya na ga kuma da wani abu ya faru a cikin sallah na ga kuna yin tafi. Ai tafi na mata ne a cikin sallah in wani abu ya faru. Su kuma maza tasbihi suke yi ba tafi suke ba. To sai ya musu wannan gyara, shi yasa ya ce man nabahu shay'un fi salatihi falyaqul subhanallah. Idan wani abu ya samu ɗaya daga cikin ku a cikin sallar sa ya ce subhanallah. Innama tasbihu lin-nisa wa tasbihu lirrijal. Domin wannan tafi na mata ne, shi kuma tasbihi na maza ne a cikin sallah. An gane ko? Wannan shine abin da ake nufi. Gyaran murya ba a buƙatar sa a cikin sallah domin wani tambihi ko ƙarin bayani ko wani abu. Kai gyaran murya ba a buƙatar wannan, wannan kuskure ne. Ka yi wani abun da bai kamata ba, makaruhi kenan. Sai dai idan ya zamto kamar yadda muka faɗa wata larura ko mura, muryarka ta dashe, sai ka gyara muryarka don ka ci gaba da karatu. In wani abu ne ya faru a cikin sallah, liman ya yi rafkanwa, ba gyaran murya za a yi masa, tasbihi za a yi masa, a nuna cewa ya ƙari ko ya rage. Sai dai idan abun ya ta'azzara, an yi tasbihin, an yi tasbihin, liman ya rasa me fa zai ya rikice, sai a ce to liman ba kaza za ka yi ba, ruku'i za ka yi, sujjada za ka yi. Sai a yi magana, a nan magana ta halatta a cikin sallah don gyaran sallah. Sai a samu mutane guda biyu ko ɗaya ya nuna masa, ya ce ba ruku'i ba ne, sujjada ya kamata ka yi, to sai ya je. An gane ko? To shine idan liman ya samu wani iskali sai a masa tasbihi. In kuma karatu ne sai a masa gyara in ya buƙaci gyara. Idan ya tsaya yana sauraron a gyara masa. Idan bai tsaya ba sai a ƙyale shi. Idan kuma ya canza ma'ana, nan ba sai a gyara masa ko da bai tsaya ba. Abin da ya kawo ya canza ma'ana gaba ɗaya, ya munana lafazi, ko ya kawo abin da baya cikin Alƙur'ani, shi ma sai a gyara masa. Amma a cikin Alƙur'ani ne akan samu iskali, wannan ayar ko wata ayar tana cikin wannan sura, wannan ayar tana cikin wannan sura, ya kawo ta wannan sura, ya kawo ta wannan sura, to wannan ba wani laifi ba ne. Ko dan kamar misali, wa iz qala wannan inda Allah yake cewa wa iz qila lahum uskunu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum wa qulu hiddatun wadkhulu baba sujadan naghfir lakum khati'atikum sanazidul musinin. Can kuma me aka ce? Wa iz qulna udkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulu baba sujadan wa qulu hiddatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul musinin. To ya ɗauko wannan yasa ana ya ɗauko wannan yasa, kaga duk cikin Qur'ani ya ɗan canja ne. Idan ya kasa sai a rabu da shi, wannan ba zai lalata sallah ba. Amma da wani lafazin ya kawo na canja ma'anar gaba ɗaya, kamar siratal ladzina an'amta alaihim, ya ce siratal ladzina an'amtu alaihim, to ba za a bashi ya wuce, dole a gyara masa. Siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su ya kai ya Allah ko ya zo sai ya zo ya ce siratal ladzina an'amtu alaihim, hanyar waɗanda ne ni'ima a gare su. Kaga sai a canja saboda ya muna na lafazi, wannan yakan lalata ma sallah. Akwai abin da ya zama in ka kawo ma baya cikin sallah, kamar da malaman fiqh suka faɗa, sai ka yi sujjada, sai ka yi sujjada ba'adi. An gane ko? Na 18, idalatu raka'ati saniya wa takfifil ula, wa takhfiful ula, tsawaita raka'a farko da taƙaita wannan, kai tsawaita raka'a ta biyu da taƙaita ta farko. Kaga an juya abu.
A tsawaita ta farko, a takaita ta biyu, shine abin da ya kamata a sunna. To amma wasu kuskuren fahimta da suke shine sai su tsawaita raka'a ta biyu, ta farko kuma sai a yi ta gajeruwa. Wa hadha al-khala'u nushahiduhu kathiran fil masajid min ba'd al-a'imma. Yace wannan kuskure muna halartar sa, muna ganin sa da yawa a cikin masallatai daga wasu daga cikin limamai. Wa huwa mukhalifun li sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma wannan ya saba wa sunnan annabi sallallahu alaihi wa sallam. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim yake cewa a cikin Zadul Ma'ad kenan, yake cewa wa kana sallallahu alaihi wasallam yudilu rak'atal ula ala thaniya. Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana tsawaita raka'a farko akan ta biyu. Ta farkon yake tsawaitawa, ta biyu kuma sai ya takaita. Shine yadda manzo Allah yake, kamar da Ibn Qayyim faɗa. Idan misali yayi shafi biyu a raka'a farko, ta biyu sai ya ɗaya ko ya ɗaya da sai ko ya rabi da kaɗan, kaga dai ba zai kai wancan na farkon ba. To shine maganar da yake yi a nan, shine wa kana sallallahu alaihi wasallam yutawwilu ko yudilu rak'atal ula ala thaniya min salati subhi, daga sallar asuba sai ya tsawaita ta farko, ta biyu kuma sai a takaita. Wa min kulli salati, daga kowace sallah ma haka yake. Wa rubbama kana yudiluha hatta la yusma'u wuqu'u qadami. Yace ta iya yiwa wani lokacin manzo Allah ya tsawaita ta wannan karatun har ya zama to ba a jin takun diga-digai. La yasma'u wuqu'u qadami. Me ake nufi a nan? Magana akai. Abinda ake nufi a nan ba a jin takun diga-digai shine sai ya zamto ya tsawaita raka'a farko har ya zamto kowa ya samu, ba tare da ana sallah a wasu suna shigowa daga baya. Shine hatta la yasma'u wuqu'u qadami, har ya zamto ba a jin takun shigowar mutane bayan raka'a ta farko, sai ya tsawaita wannan ta farkon, kowa ya halatta ya samu sallah cif cif. An gane ko? Wa qala Abu Sa'id, Abu Sa'id yake cewa kana salatu zuhuri, kanat salatu zuhuri tuqamu. Sallah azhar ta kasance ana tsaye da ita, ana tada sallah azhar a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yazhabu zahibu ila al-baqi'a, sai mai tafiya ya tafi zuwa baqi'a, maqabiru ahli Madina kenan ko makabartun mutanen Madina, wanda an binne sahabbai da yawa a ciki. To daga nan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tafi ya je baqi'a garkat. Idan ya je fa yaqdi hajatahu, ya biya buƙatarsa a can, abin da yake so yayi yayi. Summa ya'ti ahlahu, sannan ya je wajen iyalansa, fa yatawaddau, ya alola, wa yudrikun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi rak'atil ula, kuma ya zo ma ya riski manzon Allah raka'a ta farko, min ba ya diluha, saboda yanda yake tsawaita ta wannan raka'a farko. An gane ko? Kaga muhallin shahid a nan sai aka nuna raka'a farko wani lokacin manzo Allah ma yana tsawaitawa, yana kaiwa matuƙa wajen tsawaita, kamar yadda muka ji a wannan hadisi. Azhar, sallah azhar, mutum ya tafi daga nan masallaci ya je baki'a, ya je wajen iyalansa, ya yi alula, har ya dawo ya zo ya samu raka'a farko. Wannan shine abin da ya kamata, a tsawaita ta farko, a takaita ta biyu, domin mutane su samu sallah. Kamar misali asuba ɗin, wani sannan sai an yi iqama zai tashi ma zai je ya shiga ban ɗaki ya alola. To idan aka tsawaita ta farkon nan, insha Allah ko da bai samu ta farko ba zai samu ta biyu. Kaga hikimar tsawaita ta farkon kenan. Amma yadda aka ce an taƙaita ta farko, ta biyun ma aka zo ba aka taƙaita, to kaga da yawa sai a rasa sallah. To hikimar da ta sa ake tsawaita raka'a farko kenan, a taƙaita ta biyu, tunda kowa ya halatta, kuma sai a taƙaita wa mutane, a rage karatun ba zai kai na raka'a farko ba. To wannan kuskuren da malam yake magana shine a tsawaita ta biyu a taƙaita ta farko, sai dai a gyara abin, a tsawaita ta farko a taƙaita ta biyu, wannan shine daidai. Kuskure na 19, khadawhum fi ma'anar takhfif, kuskuren su a cikin ma'anar takaitawa. Wasu na kuskure a cikin ma'anar takaita sallah da aka ce a takaita sallah, a takaita sallah, to suna kuskuren fahimta a wannan ɓangare.
Fahima kasirun min al-musallina ma'ana takhfif. Da yawa daga cikin masu sallah suna fahimtar ma'anar wai takaitawa shine huwa qira'atu qisari suwar, shine karanta gajerun surori, aw ayatin aw isnataini, ko karanta aya guda ɗaya ko aya guda biyu. An gane ko? Kamar yadda muka wuce a baya ɗazu, wasu na ganin cewa an ce a takaita sallah, to ai sai a zo a ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, inna Allaha ma'as sabirin, za a yi rukuni. Wasu na kuskuren wannan fahimtar takaita sallah. Da yawa daga cikin masu sallah suna fahimtar wai takaita sallah shine karanta gajerun surori, wanda kuma ga hadisi mun karanta yanzu, hujja ne a gare ka, wanda matsala da kansa yana tsawaita sallah, yana tsawaita sallah musamman raka a farko. An gane ko? To kuskuren da suka shine takaita wannan karatun, wasu suna ganin cewa shine a karanta gajerun surori ko aya ɗaya ko aya biyu. Fa adda zalika ila naqal salah, hakan sai ya kai su zuwa caccaka sallar su, shine a caccaka ta ko a dungura a dungura a dungura da wuri a sauri a wannan kuskure ne, abin ta kai sai ka ga wani da girmansa ko babban mutum ko yaro matashi, kaga in yana sallah dandanan ya yi ruku'i, ka rasa ma ya faɗi wani abu ma ko bai faɗa ba. Sujjada ita ma in ya zo ka rasa ko dungura ko yake baya faɗa komai, abin ta kai dandana sai ya ga mun sakan ɗaya sakan biyar kafin minti ɗaya ya yi sallah ya gama. Wannan akwai takaici, akwai wasa da sallah. Yana da kyau mu gyara sallar mu, mu samu nutsuwa wajen karanta Fatiha a nutse. Kuma akwai kuskuren fahimtar da wasu ma suke wajen karatu. Idan sallar da ake bayyana ne sai a rera karatu, idan kuma ba a jan ka sai a burbura karatu. Kaga shi ma kuskure ne. Da yanda za ka yi karatu a bayyane haka za ka yi shi a lokacin da kake a sirrance. Ka bi daki daki, alhamdulillahi rabbil alamin, Fatiha, arrahmanir rahim, ita ma ka yi shi a hankali, ka karanta sura a hankali ita ma. To amma da yawa za ga an burbura karatu na sallar da ba a jin karatu. Sallar kuma da ake jin karatu sai a yi shi a nutse. Ba kuskure ne wannan shi. Yanda za ka yi karatu a nutse a fili, haka shi ma za ka yi karatu a nutse a sallar da ake sirranta wannan karatu. To shine ma da yake magana akan cewa karanta gajerun surori da aya ɗaya ko biyu, wannan ba shine ake nufi da takaita sallah ba. Wannan sai ya kai mutane zuwa na karatu sala, takaita wannan da caccaka sallar su, wal ikhlali biha, da kuma takaita wannan sallah din ba tare da cika ta ba. Wal haqqu, ya ce abin da yake gaskiya, anna hadha takfifa huwa fi'luhu sallallahu alaihi wasallam. Wannan takaitawar shine aikin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin aikin manzo Allah takaita sallah. To amma ya yake takaita sallah? Li'annahu lam yakun bil Madinati imamun ghayru, saboda bai kasance a Madina akwai wani limami idan ba shi ba. Shi kadai ne limami, masallaci guda ɗaya ne a wannan lokaci. To kaga dole a takaita wa mutane, tunda kowa yana zuwa, akwai mata, akwai maza, akwai ƙananan yara, akwai tsofaffi, akwai wani. To kaga sai ya takaita sallah, abin da manzo Allah yake aikata kenan, domin ba wani limami a Madina idan ba shi ba. Salla wara'ahu al-qawi wad-da'if wal-kabir was-saghir wal-mar'atu war-rajul. Yana sallah a bayansa mai ƙarfi da mai rauni da babba da yaro da mace da namiji, wa zul uzri wal haja, da wanda yake ma'abucin uzuri da buƙata. Duk kowa za a zo a yi sallah gaba ɗaya a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma can kuma mun ji an ce mai a cikin duk da hakan a sallah asuba yana karanta mai aya 60 zuwa 100. Wanda shine abin da ake nufi takaitawa. Kamar yadda wani lokacin idan ya shiga sallah yana so ya tsawaita, sai ya ji kukan yaro a bayansa, tunda mata suna zuwa, ƙaramin yaro yana kuka, to sai ya takaita wannan karatun saboda me abin da damuwar da mahaifiya za ta ji a cikin zuciyarta in yaro yana kuka, sai a sauri a takaita karatu, sai a idar da sallah domin ita wannan mahaifiya ta kula da ɗanta. Ana duba yanayi na al'umma da mutanen da kake cikinsu, yaya imaninsu yake, yaya iliminsu yake, mustawa ɗinsu, step ɗinsu na ilimi, sai ka duba Wasu sun yi zurfi a cikin ilimi, in za a karanta musu izu ɗaya ko biyu ba za su ji komai ba. Amma wasu sannan ake karantar da su a hankali ake jan su. Ka zo kai musu a izu ɗaya ko ka buɗe Bakara ka karanta da ko duk guduwa za a yi. Kana neman mutane kuma a fahimtar da su addini da sunna, ka zo kana tsananta musu, to ba za a fahimce ka ba, gudu za a yi. To sai a duba yanayin mutane, yaya iliminsu, yaya imaninsu da sauransu. Sai liman shi ya san halin ma'amudinsa, yadda zai takaita musu karatu da yadda buƙatar suke, ba za a samu complaint. Sai ya zamto ya yi karatunsa wanda yake tsaka-tsaki, bai cutar da manya masu shekaru ba, sannan kuma ya daidaita a tsakanin masu shekaru da yara, kowa zai iya ɗaukar wannan sallah. Qala Ibn al-Qayyim wa amma qawluhu sallallahu alaihi wasallam ayyukum amma an-nas falyukhaffif. Ibn al-Qayyim yake cewa amma faɗin manzo Allah da ya ce duk wani ɗaya daga cikin ku da zai jagoranci mutane sallah ya takaita, ya ce to abin da ake nufi kafin wannan sai ya sake kawo hadisin Anas wa qawli Anas radiyallahu anhu, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akhaffa an-nasa salatan fi tamami. Annabi ya fi kowa takaita sallah daga cikin mutane, sannan kuma cikin cika wannan sallah. Wannan sallar da aka takaita ana cika ta kuma, ba wai takaitawa ce da ake murmurawa. Za a yi takaita karatu, a yi ruku'i cikakke, a yi sujjada cikakkiya, a ɗago daga ruku'i a tsaya a daidaita sosai, sannan sai a tafi sujjada. Nan ma an ɗago daga sujjada ta farko sai an zauna an nutsu, sannan a koma ta biyu. Ba kamar saɓanin sallar mu ta yanzu ba. Ana ɗagowa daga ruku'i kafin a gama miƙewa an tafi sujjada. Ka cinye wani rukuni, wata farilla ta sallah. Ɗagowa daga ruku'i farilla ne. In ka ɗago sai ka tsaya kowace gaba ta koma bagiranta, ta koma inda take. To daga nan kuma sai ka yi yunƙuri zuwa sujjada. Sannan sai ka yi sujjada ta farko. Idan ka yi ta farko ka ɗago, nan ma sai ka zauna ka huta. Sannan sai ka sake komawa ta. Wani yana haka, yana sujjada ta farko yana ɗagowa sai ya koma ba tare da ya zauna ba. Kaga wannan kuskure ne, nan ma kana cinye farilla. Sujjada farilla ce, ɗagowa daga sujjada farilla ne. Kaga in kai sujjada dole sai ka ɗago ka zauna, wannan shi ma farilla ne. Sannan ka koma ta biyu. Ruku'i farilla ne, ɗagowa daga ruku'i ka tsaya shi ma farilla ne, sannan sai ka tafi sujjada. An gane ko? To shine abin da ake nufi, manzo Allah sallallahu ya fi kowa taƙaita sallah daga cikin mutane, kuma a cikin cika wannan sallah yana cika sallah ba tare da an tauye wani rukuni na wannan sallah din ba. Fa takfifu amrun nasabi yarju ila ma fa'alahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa wazaba alaihi illa ko la ila shuhudati ko ila mi shahawatil ma'mum ko. Yace takaitawa a cikin sallah al'amari ne wanda ake jingina shi, al'amari ne da yake ana iya jingina shi, ana aikata shi, wanda ana iya jingina wannan ga manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam. Yarju ila ma fa'alahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Takaitawa yana komawa zuwa abin da manzon Allah ya aikata wa wazaba alai, kuma ya ci gaba da zumta akan wannan din. La fi shahawatil ma'mumin, ba wai za a jingina wannan al'amarin zuwa sha'awar ma'amu ba kawai, saboda sha'awar ma'amu suna so a takaita musu, a biye su abin da suke so da ra'ayinsu a yi musu. Sai a koma mai manzo Allah yi, ba a biye ma'amu da ra'ayinsu, su kawai ba sa jira, su kawai sallah za a yi a burbura a tafi kawai a tafi a ci gaba da harkoki, to ba za a biye ma'amu ba. Akwai inda da in an san cewa akwai wajen da zai zamto an taɓa an tsawaita sallah, kuma an san cewa lallai ba a tsawaita mutane, sai dai mai rakin mutane da shagalta su da duniya sai su ga kamar an tsawaita musu, wannan kuma ba tsawaita ba ce, saboda shi limamin yana duba yanayin ma'amudinsa. To sai ya ce za a koma takaita sallah ne zuwa ga annabi, abin da manzo Allah ya aikata ya lizumta wajen aikatawa, ba wai zuwa sha'awar ma'amu ba. Fa innahu sallallahu alaihi wasallam yakun ya'muruhum bi amrin summa yukhalifu. Yace domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana umarta su da wani abu ba sannan ya saba masa, ba haka ba ne. Duk abin da manzon Allah ya umarni to yana aikata. Wa qad alima anna min wara'ihi al-kabir wa da'if wa dhal haja. Domin shi manzon Allah ya san cewa a bayansa akwai babba mai shekaru yana sallah, Da mai rauni da ma'abocin buƙata. Wallazi fa'alahu huwa takfifu allazi amara bihi. Abu da manzo Allah ya aikata shine wannan takaitawar wacce manzo Allah ya yi umarni da ita. To shine abin da manzo Allah ya. Ana duba yanayin sallah da munasabar yin wannan din. Kamar misali sallah asuba, ai da an kwanta an huta. Ko ka sha bacci awanni. Misali in wani tun 8 yake kwanciya, awa nawa kenan zuwa asuba? Yanzu ana yin ta ƙarfe 5 ko 5:20 ko da kwata ne zuwa da 20 ko da 25. To awa nawa kai kana bacci? Wani ba sallah ba yake, kawai in ya kwanta sai asuba. To kaga ai ka sha bacci da ƙarfin ka, ka tashi fresh kake. Idan an dan tsawaita maka, ai wannan ba wani abu ne. Kaga sai aka ba da damar a dan tsawaita sallah asuba. Wani kuma ya makara, sannan zai farka, in ya tashi zai je ya alola ya to masallaci ya riski sallah. Kaga an taimaka masa saboda mai dan tsawaita wannan. Azahar ita ma sallah ce da ake buƙata a dan tsawaita, kamar yadda mun ji wata munasaba. Wani lokacin ma manzo Allah yana tsawaita sallah din, har wanda zai tafi daga nan ya je baki a ya dawo ya alula ya waye zo ya riski raka'a farko, saboda yadda yake tsawaitawa. Fa aina salatun nasi yawma min salati rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Yace ina sallan mutane a yau daga sallar manzo Allah? Ta yaya za ku kwatanta sallar mutane a yau a yanzu da irin sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce sallu kamar ra'aytu mun usalli? Ba a kwatantawa. Allazi huwa al-qudwatu fil i'tidali wa takhfif, wanda shi manzo Allah sallallahu alaihi shine abun koyi a cikin daidaito da kuma takaitawa. Allati qudirat bi ashri tasbihati, wanda aka kaddara ta ita wannan takaita sallah din da tasbihi guda 10 aka kwatanta. Wannan shine maganar da Nasa'i ya faɗa. Sannan sai aka ce wallaci qala annabi sallallahu alaihi wasallam fiha inni adkhulu salat, wanda kuma manzo Allah sai ya faɗa a cikin hadisi yake to hakika ana shiga cikin sallah wa ana uridu an udilaha, kuma ina so in tsawaita wannan sallah din. Fa asma'u buka asabi, sai in ji kukan yaro a baya, kukan yaro yana kuka saboda mahaifiyarsa ta halarci wannan sallah. Fa atajawwazu, sai in takaita wannan sallah din. Wata ruwaya shine aka ce saboda me? Abinda mahaifiya za ta ji na damuwa idan yaro yana kuka, hankalinta duk sai ya ɗauki ya koma zuwa ga wannan yaron. To kaga dai munasif abin da ya dace shine duba yanayin mutane da buƙatar tsawaitawa idan ta taso a lokacin da za a buƙaci a tsawaita wannan sallah ɗin, kada ya zamto duk sallolin mu mun mai da su takaita su muke kawai. A zahar a takaita, la'asar a takaita, magariba a takaita, asuba a takaita. Kaga babu fa'ida ta sunna kenan. Ba a ɗauki waɗancan hadisan da suke nuna mana a yi koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam a cikin sallarsa, asuba ya tsawaita sosai, raka'a farko, ta biyu a takaita, azhar a tsawaita ta farko, ta biyu a takaita, la'asar a takaita, magariba a takaita karatu, isha'i a yi tsaka-tsaki, ba a tsawaita ba sannan ba a gajarta can ƙasa ba. An gane ko lokaci yayi? Lokaci yayi ko? To za mu ci gaba insha Allah a lokaci na gaban Allah ya kai mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. A kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da musiba, rashin tsaro, kashe mutane da kama mutane, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka kare mu, Allah ka sauƙaƙa mana. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauƙaƙa musu. Wanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama, ka sa aljanna ce makomarsu. Mu ma mutuwa ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum.